Gidan rediyon mu na Dala, muryar zamani 88.5 ne, ga taimako ga matasa.
Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. Wato yau take sallah. A kullum kowace ƙarshen shekara idan an zo wato sallah ta ƙaramar sallah na kyau zama ta babbar sallah, ana samun wannan tsari na idin kwakwa da ke nan Zawa Ciki, ƙaramar hukumar Kumbotso. To yau din ma kamar da ke gani, an ce an daɗe wannan guri bai cikar kwari irin wannan rana ba. Tun da ake wato idin kwakwa, cikar da aka yi yau, in ga yawan jama'ar, abin zai baka mamaki. To amma abin da zai baka mamaki a nan shine samari sukan yi kwalliya su gyara jiki a yi wanka, wanda baya wanka ba ya yi wanka idan kanshi kanshi. A haka ne suke samu su samu budurwa, ita ma budurwa ta gyara jikinta ta yi fes, tana zara idanu da mutane mawa, tana neman miji. To idan abin gaskiya ne, ma ƴan matan suna kuka suna cewa su samarin kullum aka ce su sai kwakwa sai su ce wallahi ta yi tsada. Can na hango wani saurayi ma yana ya haɗa kai da gwiwa yana hawaye, an wato kwakwa ta yi tsada ya kasa wato budurwa zai aura. Don haka maza a wannan karan, maza kar ku ku faɗi, a sai wa 'yan matan nan kwakwa dan Allah da ba sun su kwakwa. Jama'a, a sai wa 'yan matan nan kwakwa dan a samu aure. Samari kuɗin yau da zan muka da kauɗa kauɗa kamar gaske. Dan haka ku biyo mu ku je da muka tattauna da su a kai cikin wani shiri.
Na sanya sunan Allah mai yau da jibi da gobe, kai ne kake badawa kyautar ka baka a zobe. Ban taimako ka daɗa min in samu babbar gobe, in wake babbar gayya.
Hajja, barka da ba.
Barka dai.
Ah, da kyau. Ga shi zo ne baka ko?
Sunana Saratu Ɗahir Idris.
Daga ina ke?
Inda ba ɗan abu ne.
To, a nan ki zo wannan idi na kwakwa, mene ne ba ki ɗaukar hankali?
Gaskiya yacce samari da 'yan mata suka fito, kowa ya ƙware a dakarsa. Ka gane yacce nake nufi? Kowa da kowa ya yi kyau, bare iyayen yara ƙananu sun ba da gudunmawa sosai. Yacce ake ganin wannan shekara kamar ba za a iya yi wa yara kayan sallah ba, kowa yana ta fargaba.
To, To a nan ɗazu na ga samari suna cewa ai muna zuwa nan ne mu kwalliya don samu budurwa ta aure.
Yana fargaba.
Ke kina tunanin ki dabara don ki samu haka take ne?
To muna dai zuwa don yin haka ɗin.
Aha!
Muna zuwa yin haka. Dai idan ka ga mace a wajen da saurayi yake zuwa, me yake kata? Dan saboda ta samu mijin aure. Ta samu mijin aure a wajen.
Na'am. To ai an ce wai su samari suna cewa da kun gansu wallahi sai an sai mana kwakwa. Kuma an ce kwakwa ta yi tsada ko?
Sosai. Ta yi tsada.
To ke an sai ko ke kin sai kwakwa, an sai kwakwa yau?
Ba wanda ya siya mun kwakwa.
Wallahi sun fari. Samari sun fari.
Matai kasuwa.
Ba wanda ya siya mun kwakwa.
Eh.
Saboda duk wanda ya zo, don yawancin samarinmu, don Allah don Annabi ya haƙuri akan abin da zan faɗa. Abin da yake kawo su wajen mu yaudara.
Ga ka a idin kwakwa.
Na.
To kamar me da me ya zo da kai wannan waje na idin kwakwa?
A gaskiya abin da yake kawo ni wannan waje, waje ne da duk wanda ya san ya zo wajen nan ya san zai farin ciki sosai. Asali ma akwai abokai wanda kun jima ba ku haɗu ba, dalilin wajen nan sai ka ga wani classmate ɗinka ne, wani abokin aiki ne. Amma a dalilin wannan idin kwakwa da ake kira waje.
Wato dalilin wannan waje yana ma haɗa zumunci kenan.
Sosai ma kuwa.
Wanda ka daɗe baka gani ba ma za ka iya ganin sa duk a wannan waje.
Gaskiya sosai sosai. Dan har taro ake irin classmate ma ana ɗan taro haka mutane a ware fili haka a yi shi duka.
Eh. Okay, duk a nan wajen. Duk a nan waje ana taro na classmate idan lokacin ya yi.
Duka. Duka ana yi.
Eh.
Yawwa, to kin ji dalili. Sannan kuma na
To an ce ana yi samari suna yin ƴan mata. To ya kai a ɓangaren ka kuma ban ga ka siya wata kwakwa ba.
Eh, haka ne. Ni a ɓangare na gaskiya magana haka take.
Eh.
Ana haɗa soyayya dalilin wajen nan. Kuma soyayya ce wacce za a haɗa ta ma wata harkar ta kai ga aure. Kuma abu ne na farin ciki da abin da aka ce al'umma sun haɗu tsakanin mata da maza.
To dole wannan abu sai ya shiga ciki. Dole akwai masoya wasu dalilin nan za su budurwa ta soyayya su ta kai har ga Ubangiji ya taimaka sun yi da aure. To kin ji dalili.
To na ga ka zo wannan idin kwakwa. Kamar me ka zo siya? A'a, kwakwa ka zo siya ko kuwa wajen neman budurwa kai ma?
To wannan idin dai gaskiya mu shekara da shekaru tun muna yara 'yan ƙananu al'adar mu ne zuwa.
Ok, kuna zuwa kenan.
Yawwa.
Kuna siyan kwakwa ne ko kuwa?
Muna zuwa da dai gaskiya biyun muke haɗa, za mu zo siyan kwakwa kuma za mu zo neman budurwa. A yi budurwa haka dai bisa wuce duk sallah al'adar mu ce muna zuwa. Amma yanzu kuma da shekaru sun ɗan ja, girma ya ɗan zo. Sai dai mu zo kawai mu ba idan mu abinci haka dan rage tension, mu kalli mu ga abubuwa mu yi dariya da za ki ga al'adu mutane kala kala suna zuwa, sannan ma wani abu.
To yanzu ka yi budurwan ne ko ka a'a, ko siyan kwakwa ka zo?
Ni dai gaskiya na zo ba a kula na ba.
A ba kula ka ba, ba kai kasuwa ba kenan.
Ban yi kasuwa ba, ban yi kasuwa ba.
To gashi kin zo wannan idin kwakwa. Kwakwa ka zo siya ko kwa kawai dai kin zo neman saurayi ne? Dan na ji ana cewa ɗan mata suna neman saurayi, samari ma haka.
Eh to gaskiya na zo siyan kwakwa kuma in yi kallo, in ji nishaɗi. Gashi nan abubuwa dai da yawa, in ga mutane da wanda za su sa ni dariya da wanda ni ma kaina na san dole in kai wani dariya kai ba akwai wanda zai kalle ka ya ma dariya. To kamar haka ne, shi yasa na zo ni ma in kalla, ni ma a kalle ni. In an min dariya ba zan damu saboda ni ma in na ga wani ina yi mai.
To kin yi kasuwa ne na saurayi ko kuwa?
To ai dama ni ba saurayi na zo yi ba saboda ni ba fosal ba ce ba.
To kamar yadda kuke ganin mu muna cikin wato ainihin wato gurin da ake biki irin na idin kwakwa.
Wannan gaskiya.
To yau din gamu da mai kwakwar, za kuma ku jirga bakinsa domin an ce waƙa bakin mai tafi daɗi.
Ƙwarai kuwa. Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya.
Akar kallon mai sunanka.
Sunana Uzairu Sale daga ƙaramar hukumar Bunkure.
Na'am. Na'am.
Ni dai harkar nan tawa ta kwakwa na fi shekara 25 ina yi.
Na'am.
To tun ina sayan ta buhu naira 2,500, 2,000. Yanzu har ta kai buhu ɗaya naira 50,000 har da ɗaya ma.
Na'am.
To iti lokaci in ya juya, in rawa in kiɗa ya juya dole rawa ta juya.
Gaskiya ne.
To don haka sai dai haƙuri harkar cin abinci, wasu suna dai mu ne muka tsawala, to zamani ne.
Na'am.
Dole sai dai haƙuri, sai dai Ubangiji Allah sa mu ga iya ganin mu. Yawwa.
To akwai batu da ake cewa 'yan mata suna ta yunkurin sayan kwakwa. Eh, gaskiya na cewa su 'yan matan sai an sai musu kwakwa ake zance da su da kaɗai kasuwar ka ce?
Ya danganta, waɗansu 'yan matan sun danganta da san zuciya, wasu sai an saya musu za su yi mu'amala da wani, wani kuma ko ba wannan dama rayuwa za ta sa a yi mu'amala. Yawa, to amma dole dai waɗansu da suke saya da yanzu ba sa saya saboda yanayin rayuwa.
Kowane ƙwallo ɗaya nawa kuke sai da shi yanzu?
Ana sai da shi 1,000, 1,100, 900.
Mu je da la'in gaga Isa. Muryar zamani 88.5 ga taimako ga matasa. Wannan tasha ta mutane don taimako ga mutane, muryar ta zamani ce, aikin na masu ido ne. Don binciko matsaloli har maganin su suke ne, kai Dala ta ciri tuta kan taimako ga mutane, kan taimako ga mutane. Gatanmu ne.